أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau bayanin da za mu yi insha Allah bayani ne ɓangaren mata waɗanda suke fama da matsala ta ƙarancin sha'awa ko ɗaukewar sha'awa, ko macen da take fama da matsala ta jin zafi lokacin jima'i, ko macen da ta ce ita ba ta jin daɗin saduwa sai dai zafi, macen da idan namiji ya kusance ta ba ta jin daɗi kwata-kwata. A mu'amalar aure za ta ce ita ba ta san ana jin daɗi ba, zafi take ji. Ko kuma namiji ya ce idan yana saduwa da mace baya jin daɗi, hasali ma azzakarinsa zai riƙa jin duk lokacin da ya sadu da mace kamar an watsa masa barkono, ko kuma ya riƙa jin ana sukarsa a gabansa in dai ya sadu da mace. To wannan duk matsala ce wacce ta shafi rashin ni'ima da ƙarancin sha'awa wacce mace take fama da shi. To dukkan wacce take fama da wannan matsala ta rashin ni'ima ko ɗaukewar sha'awa ko rashin jin daɗi wajen jima'i ko kuma jin zafi, to ga wannan fa'ida ku jarraba ta, insha Allahu matsalar ku za ta zo ƙarshe. Ko da mace ta ce tun da ta yi aure ba ta taɓa ji ba, don ana samun wacce ta ce ta fi shekara 10 ta ma haihu ta haihu, amma ita daɗi dai na jima'i tun da take ba ta taɓa jinsa ba, sai dai kawai ta ji ana faɗa. Wata ma ta ce wai shin ana ji ma? Kawai ta ji ne ba ta yadda amma ana ji ba, saboda me? Ba ta da ni'ima, ba ta da sha'awa. Kuma irin wannan namiji ma sai dai kawai ya riƙa saduwa da ita, wani ma ba zai ji daɗi ba sai lokacin da ya zo yin releasing, ma'ana sai lokacin da sperm mani ya zo fita, sannan kawai wannan daɗin fitar sperm ɗin iya shi zai ji, amma lokacin da yake saduwa ba zai ji komai ba. To ga ƙarshen matsalar ya zo in Allah ya yarda subhanahu wa ta'ala. Abubuwan da kike buƙata domin haɗa wannan fa'ida su ne ga sunan zan zayyana, saboda haka a samu biro da takarda sai a rubuta su. Abu na farko shine za a nemo saiwar zogale. Kamar yadda kuke gani ga hotonta, wannan ita ce saiwar zogale, amma idan kun je siya ana samun saiwa wacce take tana da girma, kasancewar kun san bishiyar zogalen akwai wacce za ku ganta ƙarama ce aka ciro ta, akwai kuma wacce ta girma aka jijjige ta. To idan ta girma za ku ga saiwoyin manya-manya ne, amma idan ƙanana ce za ku ga saiwoyin ƙananu kamar yadda kuke gani a wannan hoton. To za a nemo saiwar zogale. Sannan abu na biyu da za a nema shine za a nemo ganyen garafuni kamar yadda ga hotonsa nan. Garafuni magani ne, ana samun sa wajen su ma masu maganin gargajiya suna da shi. Sannan abu na uku da za a nema shine jar kanwa. Waɗannan su ne abubuwa guda uku da ake buƙata domin haɗa wannan magani. Yanda za a haɗa su shine za a nemo saiwar zogale madaidaici haka, wanda idan aka samo ƙanana ne ko kuma manya ne aka ɗan faffaskara shi aka sassara, kar ya wuce cikin tafin hannu guda ɗaya. Eh, hannun mutum madaidaici haka. Sannan za a nemo ganyen garafuni, shi ma ya zamana kamar cikin tafin hannu guda ɗaya. Sannan za a nemo jar kanwa 'yar kaɗan. Wannan su ne abubuwan da ake buƙata. Sai a samu ruwa kamar kofi 4 na ruwa. Za a wanke wannan saiwar zogale, wannan ganyen shi ma a wanke shi, sannan a zuba tukunya a haɗa da wannan ruwa kofi 4, a sa wannan jar kanwa, za a tafasa shi. Sai ya tafasa sosai, ya yi kamar tafasa haka biyu zuwa uku, sai a sauke. Za a bari ya huce, a tace, sannan a zuba a wani mazubi mai kyau a ajiye. Mai fama da wannan matsala za ta sha kofi 1 da safe bayan ta karya, za ta sha kofi 1 da daddare, sau biyu a rana. Ragowar kofi biyun sai washe gari za a yi amfani da shi, sannan a ƙara haɗa wani. Haka za a riƙa yi sai an yi sati 3 ake yi. Sai kin yi sati 3 kina amfani da shi. In Allah ya yarda da fara amfani da shi za ki fara samun canji insha Allahu. Kuma mace za ta iya tana sha tana mu'amalar sunna, ba tare da an ce za a ɗan ba da interval sai an gama ba. Za ki iya yi kina sha kuma kina mu'amalar ki da mai gidanki, ba matsala insha Allahu. Wannan shine fa'idar da za a haɗa domin kawo ƙarshen wannan matsala ta jin zafi ko rashin jin daɗi.
Yayin saduwar aure, ko kuma namiji idan ya sadu da mace ya riƙa jin zafi ko kamar an watsa mar barkono, ko ka riƙa jin kamar ana sukar ka, insha Allah in dai mace ta haɗa wannan aka yi amfani da shi, za a samu waraka a rabu da wannan matsala da yadda Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya ba mu ikon bautarsa da lafiyar da ya ara mana. Wannan fa'idar da muka bayar, idan kun amfana da ita, ku yi mana like, ku yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka, ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Sannan a yi share zuwa 'yan uwa da abokan arziki. Mai tambaya ko ƙarin bayani zai iya tuntuɓar ta nambar waya ko kuma ta WhatsApp ko kuma ya ajiye akwatin aje saƙonni. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.